Da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan daddaɗan shirin naku mai suna Alƙalami a Hannun Mata. Tare da ni Fatima Zahra Tabi'u, wanda kafar yaɗa labarai ta Mata Media take kawo muku a koda yaushe. A yau muna tare da shahararriyar fasihiyar marubuciyar nan, wato Sakina Yazid. Za mu yi sharhin littafin nan nata na Uwar Saddiƙu. Tare da mu akwai Sakina Yazid, sannan akwai mai mana sharhi a koda yaushe, wato Maryam Saminu Sulaiman. Sakina, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Hajiya Maryam, barka dai.
Barka ka dai.
Yawwa. Sakina, ga kuma littafin ki Uwar Sadiq. Ki kafin nan ma dai ina so in miki wata tambaya. Dala da Annabi, wai me yasa kika fara rubutun littattafai a online? Mun sha karanta littattafan ki, mun karanta su A Dalilin Kishiya, mun karanta littattafan ki kala-kala masu ma'ana. Sai kuma ga Uwar Sadiku. Me yasa kika fara rubutu online? Kina ga akwai wani saƙo da kike son isarwa?
Eh to, gaskiya dai da saƙon kuma da sha'awar rubutu.
Na gane. Kin daɗe dama kina sha'awar rubutu ne?
Gaskiya zan iya cewa tunda na iya riƙe pencil nake rubutu.
Wato tun kina primary ma kenan. Da kika shiga Da kika shiga secondary kuma
Ko ma kafin primary. Tunda za ka rubuta labarin da ya dace da tunaninka a lokacin Da shekarun.
da shekarunka, eh.
To shi kuma rubutu online, kusan gaskiya abin da zan ce ya saka na fara yin sa nake yin sa, ni ina karatu sosai.
Na gane. Na gane, makarantiya ce ke.
So abin da na yarda da shi shine idan ka karanta labari ka ga kanka a ciki, musamman in labarin dama an ce maka naka ne. An ce min ga labarin Hausawa a normal society mu, but ba zan iya ganin kaina a ciki ba. In na karanta ma zan ce ai wannan ba zai faru a al'ummar Hausawa. So sai kuma na ga cewa to irin waɗannan abubuwan kuma in dai kana bibiya al'umma ga su nan, za ka iya bada labarin su. Wani ma ya riga ma ya faru ne.
Eh, ka gani.
So sai na ga cewar in an fito da shi ɗin za a samu abin da ake so. To kuma alhamdulillah tun da aka fito da shi sai abin ya samu karɓuwa.
Ah, masha Allah, ai muna yaba miki. Sannan kuma ni ina so in ce miki labaranki da na karanta yawanci suna magana akan kishi. Kuma in dai kika tsara mana labarin akan kishi sai mu gan kamar a zahiri ma muke kallo. Har wani lokaci ma kafin mu haɗu nake cewa, kai, gaskiya wannan Sakina wallahi ta iya labari akan kishi. Ko me yasa kika zaɓi kishi? Kina ganin kamar wani abu ne da ya addabi al'ummar mu haka? Kika ce bari ki magana akai?
Ba wai zan ce ya addabi al'umma ba, abu ne wanda yake gina al'umma kuma yake rusa ta. Ya danganta da fuskar da ka ɗauke shi.
Na gane.
Idan ka ɗauke shi a yanda Allah ya sa shi, abu ne wanda zai gina al'umma.
Na gane. Haka.
To amma kuma in aka ɗauke shi ta bahaguwar fahimta, sai kuma a mayar da shi wani makami da za a yi amfani da shi a kawo tangarɗa.
Eh, kamar yanzu kin ga yanzu Duniyar mu ta yanzu da muke jin kamar mun waye. Kowa sai ki ji aka yi magana kishi kan kowa ya ɗau zafi. Irin kishi an ɗauki kamar wani makamin nukiliya.
Yawwa da
Sai a ce ai ni an mun kishiya da in zauna da kishiya da to irin wa'annan abubuwan.
Haka.
Sai na ce to ko Sakina sai ce bari ta ɗan mana hannunka mai sanda game da irin wa'annan abubuwan.
To amma kuma yawancin labaran nawa kawai dai normal society mu ne.
Eh, to yake kuma kin san mu.
So kin ga society mu zai wahala ki tsallake gida ɗaya, biyu, uku, ki tafi huɗu, biyar a ce dukansu kowa ita kaɗai ce.
Ba ki ga wannan polygamy ba. Eh, gaskiya.
So in dai kana ba da labari along the way sai ka ci karo da wane, maybe ɗan gidan ne kana ba da labarin shi, to gidansu is polygamous.
Mu haka tsarin rayuwar mu yake gaskiya.
Ko 'yar gidan ce, gidan haka yake.
Mu haka tsarin rayuwar
To kin ga ba yanda zai yi wahala ka ba da labarin da ka gina shi a society mu na Hausawa ka gama shi baka samu labarin kishiya.
Ka kasa saka polygamy. Gaskiya shi ne ba za su da
Sai dai idan wata duniya ka kai labarin. Amma in dai a society mu ne za a ce babansu ya ƙara aure, a mijinta ya ƙara aure, a wannan ƙanwata ce, uwar mu uban mu ɗaya amma ba uwar mu ɗaya ba.
Eh, gaskiya ba tamu duniyar ba. Eh, ko mamansu.
Duk kowa yana da irin waɗannan alaƙar. So shi ya saka dole sai
To amma da kika faɗi wannan magana alaƙar, gashi dai haka rayuwar mu take, mun yi accepting cewa haka take. To me yasa kika ga kamar mun kasa accepting al'amarin? Gashi dai mu tunda muka taso wata ba lallai mace ta taso ta ga uwarta ita kaɗai a gida ba. In gidan ke wata ƙila ke ma a wajen mijinki misali, ita ma wannan matar ba ita kaɗai ba ce. Ya zama shi ne rayuwar mu, amma kuma na kamar mun kasa karɓar shi. Kowa in zai buɗe zai magana da kakkausar murya akan maganar kishi ko zama da kishi. Kina ganin me yake kawo haka? Kina ko maganar rashin adalci ce take kawo haka?
Ba wai karɓar shi ni ba a yi ba. Kamar dai yadda na faɗa da farko, an samu wasu da ko sheɗan da yake amfani da shi a matsayin makami.
Na gane.
Amma in dai za a yi amfani da shi a yanda yake, wani abu ne wanda yake abubuwan da za su rinƙa faruwa ba su wuce abin da za ka kau da kai ba. Normal abu ne na rayuwa.
Sai zo ya zama kuma wani abu daban.
To amma kuma dama kin san yadda rayuwa take, kuma kusan komai ma ka ɗauka za ka iya amfani da shi ta sahihiyar hanya, za ka iya mai da shi makami.
Eh, na yarda da ke.
Za ka iya shiga misali ruwa kai swimming kai wanka ka fito, za a iya amfani da shi a kashe ka.
Tabbas.
So kin ga koma menene, dole sai dai mutum kawai ya zaɓi gefen da ya zama mishi maslaha.
To haka ne malama Sakina. Amma yanzu mu shiga labarin littafin ki na Uwar Saddiƙu. Ba zan ɓoye miki ba, lokacin farko da wannan littafi ya fito, na duba cover ɗin littafi na ga Uwar Saddiƙu, sai irin dai ina ɗan tare da ɗan mixed feelings and I'm like, to menene Uwar Saddiƙu? Ita wannan Uwar Saddiƙu, me yasa labarin ya ci sunan Uwar Saddiƙu bayan mun ga cewa ba fa Saddiƙu ne kaɗai ɗan gidan Zara ba, kuma sannan Hajiya Maryam an haifi Yusra ko kafin Saddiƙu.
Eh, ƙwarai.
Yawancin ɗanka na farko sai a ce yawwa uwar wance, amma cewa amma fi cewa maman wance ko wani abu makamancin haka.
shi ake kira Sosai.
To sai nake tunani shi Saddiƙu wani so daban ake masa ne har uwarsa sai an mata inkiya, kuma gashi an ce sunanta Zara, ko ba mu ji an kira labarin Zara ba idan labarin ake To Sadiqu me yayi?
Ba ake masa yawwa, eh. Ko kuma Sadiqun yayi wani abu ne a littafin ne da aka ce.
A ji an tabbata da kima kina da irin tunani. Gaskiya sai na kuma Sadiqu to a gaya mana.
Sadiqu dai shine ɗanta na farko.
Oh, shi Sadiqu shine na
Yusra ƙanwarsa ce, daga shi sai Yusra.
Shine farko.
farko.
Anti Maryam
Shine na farko.
Okay.
Kuma tana son shi kuma saboda bayan da ta haife shi, musamman zuwa lokacin da mijin ya fara yin kuɗi, sai kuma ya zama daga shi Allah ya hana ta namiji.
Shi yasa Amma dai irin abubuwan. Da haka dole a ce wata ko Sadiqu.
Eh, sai kuma mata suka
So kuma akwai ƙawarta wanda ita ce take raka ta, take taya ta kulla duk wata fitina da suke
Wanda suke wannan makirce makirce.
To kaman kirari ne da ƙawarta take mata. Kamar yanzu ke da ƙawarki za ta miki maybe wani kirari, to ƙawarta ta tana ce mata uwar Sadiku ba ki da wasa.
Na ji.
Yawwa, to Eh.
Waɗa namiji. Kamar wani abu ne special
Irin irin kin gane mace irin kin riga kin gama da oga, kin ci gida.
kin gama
Yawwa.
Wannan tunani yawancin tunanin da mata suke cewa Kin san aljibar irin wannan tunanin da yake kawo zaɓar, me ake cewa, zaɓar jinsi.
Tunani irin namu na mata ƙwarai. Sosai sosai sosai.
Ko kuma wannan gasa-gasan haife-haifen tsakanin
Eh, ake
Shi ne.
Har wata kiga ta haifi ƴaƴa shida, ƴaƴa bakwai, wani tana neman wata haifi ɗa namiji.
ba.
Wata ci gida an zama da wai me wannan cin gidan ne da ake da magana akai? Wai gidan take ci, akwai gidan ma tukunna.
To kuma yana ɗaya daga cikin shine yana ɗaya daga cikin kishi da mata suke.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Wato wannan
Wata ta zo ita ma ta haihu.
Eh, saboda
Bayan ke kina ikirarin kin ci gida.
Eh, to wato miji ya mutu a kwashe abin da ya mallaka kenan.
Kin gane? To kuma gashi ya kawo wata
To kuma akwai wanda ya san gawar fari ne ya Sakina?
Sai Allah.
To wani da tara dukiya, wanda da safe ya
Eh, mana, haka ne, ai, haka ne, haka ne.
Yawwa, yadda ba a kasafta ta ba.
Kuma na ga faɗa ake akan san miji. To kuma wanda ake san miji ana faɗa da shi, ai faɗa akan ranar
Sosai. Eh mana, ana yi.
To ki gani?
Shi yasa sai ana gasan mahaihuwa. To tunda ta zo za ta haihu, bayan da za ta yi bata isa ta hana haihu ba.
Ƙwarai
To dan maybe ita waccan babban ta yi tunanin ta tsaye da haihuwarta. To zuwan wannan kuma sai canja mata tunani.
Sai an ƙara mata mai sai a tare a kwatsumi a ko da ba za a iya kula da su ba.
To sai aka fara kuma sai a ta yi, a ta yi, a ta yi. Ba su tunanin Shi yawwa, ba sa wannan tunanin.
Kuma wani gidan ma babu gidan, amma kuma sai ki ji ana cewa an ci gida, ai ni na zama gida, na zama a zaune.
Wai an ka rasa wani gidan. Wani bai da ma komai mijin. Amma ana ta yi, ai ta haihuwan kuma ana ta wahala.
Kai, amma gaskiya kamata mu canja yanayin
Ai ba za a canja ba, da wuya.
Sai dai sai dai sauƙi kawai.
Wannan kamar tana cikin part of al'adar malam Bahaushe na gidan.
Wannan magana ta cin gida kin sa na tuna da wannan littafi, tauraruwar littafin tamu Uwar Sadiq, wato Zara. To kafin nan ma dai Sakina, wai ni Zara ce tauraruwar littafin mu ko Aisha? Ko kuwa a ba kya tunani? Gashi dai mun ga Aisha ta sha gwagwarmaya, kuma ga ta ita aka yi wa laifuffuka. To shin Aisha ce tauraruwar mu ko kuwa hatsabibiya makira Hajiya Zara matar Yusuf, uwar gida a gidan Yusuf wanda ba ta laifi?
Gaskiya dai Zara ce.
Gaskiya mata kira.
Zara ce. Za a iya
Ita ce da
Saƙon nata ne kenan.
cewa ita ce tauraruwa.
Eh, ai gaskiya.
Saboda kusan ma ita ce saƙon.
Ita ce saƙon.
Ita Zara.
Ai ita ce gaskiya, ita ce.
Ita ce take ɗauke da saƙon littafin gaba
Gaba ɗaya ita ce saƙon.
Yawwa, Sakina, ana maganar cin gida. Na ga Zara uwar gida. Ta auri Yusuf tun lokacin da take ganin ai bai tara komai na rayuwa ba. Sun an so juna, an sha gwagwarmaya. An wayi gari Yusuf ya samu abin kai. Da uwar gida Zara take ganin kamar ai ita ma da kasanta a ciki. Tunda ai da ita aka
Ita aka
Aka yi gwagwarmaya.
ji abin da mata yanzu sai tare muka girma.
Wai da ita aka sha
Yawwa.
Da ni aka sha wahala, to ba shi da komai. Sai shi ba kowa ba ne, to ban to shi ba kowa ba ne, ta ce tana tare da Yusuf. Yanzu kuma Yusuf ya zo ya yi arziki, ya samu arziki. Sannan kuma Yusuf ya zo ya ƙara aure. Sai Zara take ganin kamar an tafka mata laifin da ba a taɓa yi ba a duniya. Kina ganin an yi wa Zara laifi? Ko kina ganin Zara ta kambama lamura?
Gaskiya dai ba a mata laifi.
Gaskiya ta kamba Ba mata wani laifi ba, because a al'adar mu da addinin mu duka tafa suke kusan ɗan juma da ɗan jummai ne.
Ba yanda za a cire.
Mace duk kishinka baka isa ka ce ka cire wannan a rai ba. Watan wata rana sai dai Allah bai kaddara ba.
Haka ne, ni ma haka nake
So abin da ta ɗauka, ita ta ɗauka da zafi plus da jahilci da son duniya.
Eh, akwai rashin tsoron Allah.
Da son zuciya kuma. Wani abun ma ai ka sani kake take sani.
Da son zuciya, da son duniya. Kawai sai tana yin wani su ɗabi'u na kamar iya duniya kaɗai za ta tabbata.
Ko kuma dole a mata yadda take so a duniya.
Kuma dole kawai a mata. Bayan kuma mutumin nan da ya ƙara aure, daga farko lokacin rayuwarsu har zuwa lokacin da ya ƙara aure, bai zalunce ta ba.
Ni ban ga wani Yusuf ya yi wa Zara ba.
Ba wani zalunci da ya mata. Sannan har kan da ya ƙara aure, babu wani abu da ya canja.
Ni ban ga wulaƙanta ta ba.
Babu.
Abin da ya canza.
Ba tsarin rayuwarsa ba waye ya canja ba ne.
Babu. Saboda a samu ma zaman lafiya da maslaha.
Yana nan dai mostly ma yana wannan gidan.
In kin kalla ma za ki ga saboda a samu zaman lafiya da maslaha, yawanci abubuwan da take cewa a yi shi ake yi.
Kawai yi ake. Ba wai dan kuma dan
Saboda ba wai ba dole bane, amma shi kullum yana mata kallon ita ce suka, kuma shi ma yana sa a ran shi da ita suka yi gwagwarmaya.
Yana raga mata sosai.
Kake Yusuf ya mata halacci.
Yayi yayi kam sosai yayi.
Yana raga mata. Kawai dai ita abin da ta ɗauka halacci abu ɗaya ne, kai ya ƙara aure.
Kawai eh.
Ita abin da in dai yayi wannan, ita shi kaɗai ne ma'auninta.
Okay, wani shi ne kaɗai ma'auni.
To maimakon kuma ta bar shi
As far as ya ƙara aure bai mata halacci ba.
Ita
Bai mata
Komai ya rushe.
Rayuwar ma da take cewa an yi tare da ita, in kika ga gaskiya a lokacin ai babu wanda ya ce mata zo ki aure shi don Allah, ba dole aka yi mata.
Zo ki aure.
Ba ɗaya. Ita kawo
Da kanta own free will ta ga cewa wannan mutsiyacin talakan bari in aure shi, ina son kaya.
Ta aure shi tana son shi ne. Za ta iya zama da shi. Yawwa.
To
So kin ga da a ce takura mata aka yi ko kuma wani daɗin baki yayi mata alƙawarurruka, sai ta ce ya ci amana.
Yayi mata, Shine.
Amma abu ne fa na daɗin rai.
Kuma na ga Yusuf ɗin kuna suna zaman lafiya da shi.
Lafiya.
Wani lokaci sau da yawa ma nake ganin kamar yana ma ɗan zama so lenient Tunda kamar ita ta fi shi, me zan ce, san kai.
Lenient a kanta. Sosai.
Ta fi shi baki.
Eh, ta fi shi baki.
kuma dagewa akan abin da
Akan abu, yawwa.
Yadda dama fa haka ake sha.
Sosai sosai ma kuwa.
Sannan akwai ma abu da nake so in yi magana akai. Zara kamar tana da total control na 'ya'yansu.
Tana da shi.
Shin wai shi Yusuf mazantaka ce ba shi da shi ko kuma son Zara ne ya riƙe masa ido?
Tana da shi. A'a. Kin sani ne, normally yawanci mu gidajen mu maza ba sa yi. Kai mace kai ne ke da yara. So a al'ada, a adalcin mace ne.
'Ya'ya na uwa Ne.
Yawwa, 'ya na uwa, 'ya'ya na uwa ne, to amma kin ga mata kala kala ne. Akwai masu adalci. Akwai wanda ba su da shi.
Sosai sai ga kamar bata masa adalci ba.
Akwai masu son kansu.
Ya
Bata yi ba.
To kuma kin ga shi ai shi ya bata dama.
bata wannan space ɗin ta kula da
Shi uba ne da yake providing komai a gidan shi.
Duk abin da kuɗi zai yi yana yi.
So ya kamata ta nuna masa soyayya, ta nuna ma yaranta muhimmancinsa.
Gane.
Ba ita kaɗai ba.
Kamar suna ganin shi kamar kawai bankin kuɗi. Amma Sakina, ina so miki wata magana. Wani lokaci sai in ce su maza wai ba za a so su da zan ce yanda ya kamata, kawai su kuɗin su kawai ake kalla.
To.
Kamar yanzu misali muna ganin Yusuf ya sadaukar da komai wa iyalansa. Amma kawai kamar a idonsa naira naira kawai ake gani. Baba ba muka ga kaza daga nan Babu wani hali.
Eh, kawai shine kawai daga nan shikenan.
Eh to amma gaskiya a magana ta gaskiya, in babu batun nairan nan ba ma abin da zaka gani.
A'a.
Saboda haka dole Ta bakin 'yan zamani ne da suka ce nemi kuɗi kawai ɗan lami, ba wani
To haka ma fa yana da naira.
Shine.
uzuri.
Don kuɗin kam shine kusan.
Dan ita Zara na gama kuɗin sun rufe mata ido.
Eh mana.
Ita ma fa kallon da take. Amma kin sauna abu Sakina, ina ga kamar yadda uwa take kallon uba, ƴaƴan kawai copy and paste suke.
Eh mana, eh mana, ai dama.
Kin san yanzu tunanin ya zo mun, ita fa gani take yi Yusuf kawai kawo.
Yadda ta nuna musu.
Kawo eh.
Kawai akan maganar kuɗi.
Eh mana.
Akan magana. Kin ga ko yara su ma haka Ba tausayi, ba jin ƙai.
Su ma haka za su tashi sosai. Sosai. So ai dama mu iyaye mata mu ne muke cusa ma 'ya'yanmu son ubansu, su ji kanshi, su tausaye shi, saboda shi ke kawowa.
Babu. Sosai.
Kullum wannan karatun ya kamata ka dinga gaya ma 'ya'yanka.
Gaskiya. Dan mutum zai ƙara rayuwarsa ya sadaukar da shi wa iyali.
Kin gane? So da yawa yawwa.
Sannan kuma ya zo tashi a tutar babu.
To shine.
Gaskiya.
Shi yasa aka ce idan an je neman aure a yanzu, mun zo wani zamani na in an je neman aure, ba halayyar yarinyar kaɗai ake nema ba, har na uwarta.
Na gane.
Gaskiya.
Saboda abin da uwa ta yi shi ƴa take Yawwa, saboda ita ce ai madubinta.
Shi za ta yi sosai.
Da ita take zama, komai da ita suke yi.
Na gane. Na Eh.
Kin gane ko? Yawwa.
Amma Sakina, a wata gaɓa sai nake ganin, ban sani ba ko na yi wa shi Alhaji Yusuf adalci, lallai kamar yana da sakaci. To, kafin mu ji amsa daga Sakina, bari mu je mu dawo hutun taƙaitaccen lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sakina, gare ki.
Kamar yadda kika tambaya kamar ko Yusuf yana da sakaci. To ban sani ba ko zan iya kiran shi sakaci, amma kin san wani lokacin, musamman lokacin farko da zaki gani an yi aure an zo an haihu, wani lokacin wata matar ita tana da wani tsari nata. Daga lokacin da yaro ya fara tasawa, Irin kayan da take so a sa mai.
Shi za a sa.
Baban ya san cewa bai isa ya je shopping ya siyo wa yaron kayan shi da yake so ba sai ta gwale. Yaro ya isa sa makaranta, ba wai za ta ce mishi a sa min wani a makaranta ba. A'a, ta riga ta gama bincike. Makaranta kaza ko makarantar da 'ya'yan wance suke ko kaza dai, nan
Shi take so.
Musamman ɗan ƙawarta.
nake so ka kai min yaro. Eh, idan makarantar ta bada matsala, shi bai isa ya ga matsalar ba, za ta ce mishi a cire shi daga makaranta kaza a mai da shi.
Ai,
Kamar dai za mu iya cewa a turanci ita wannan Zara shi domin ta mamaye tana da mamaye al'amura.
Yawwa, wani lokacin kuma za ki ga wani shi yana so ya yi. Amma daga yin aure in kin zo da wannan fitinan, misali kin ce ni ina so a sa min yaro a makaranta A, shi kuma ya ce, "A, ni ba ita nake so ba, B."
Gudun fitina yana son Shi tunda ba mai sa hayaniya ba.
In ta ja ya ja.
Eh, na ga kamar bai shi ba mai sa hayaniya ba ne, yana da
To sai ya saki.
Wani dama
sai ya bata.
sanyi.
Karan farko zai saki, wani kuma sai an yi an yi, to sai ya saka mata komai. Report card ɗin yara ita, School fees ita, Ya sallami direba ya bata mota.
Ita ce. Ita ce.
Yana nan ba wai baya nan ba. Amma me, tunda ta nuna ta kankame, shi kenan je ki ta yi.
To sai ya saki.
Wani kuma akan wannan ma sai a yi ta sato kasa katsi da shi. Akan ya kafe, tunda akwai wanda ba zai yadda ba.
Ya kafe, ba zai yadda ba ƙwarai.
Tunda role ne kowa da nasa.
Sosai.
Haka ne.
Kuma a matsayinka na uba kai kake yanzu misali ko ba ɗanka ba ne, kai ne zaka biya school fees. Ka ci da shi, ka sha da shi, in baka kawo ba ba wanda zai yi. Ya kamata a ce kana da say akan kuɗin makarantar nan, wace makarantar na yadda da ita su koya mai abin da nake so.
Ai shi ne za a ce ka zama ɗan ƙwallo. Haka ne.
Sosai. Sosai.
To in ta kakkame, to kin ga a yanayin Zara, ita already tana da wannan tsarin.
Tana da shi gaskiya.
Makaranta ta riga ta gama, saboda me, tunda ya riga ya fara samun kuɗi.
Eh, akwai wani akwai wani Yawwa, wani particular class da take so ta yi, ta yi maintaining.
Ta riga ta tsara mishi wata rayuwa ta holewa. Kin ga jami'an nan da za su tafi, ai ita ta gama shiryawa yaranta Dubai za su je karatu. Da ba dan wannan
Wannan
Wannan shi ba.
Eh, da ya same shi, an gama shiri, an yi komai.
Komai.
Ya je gidan wan yana gaya masa. Wan ya ce masa a'a.
Ba za a yi ba.
Ai a bari duk wanda ya gama digirin shi na farko kawo kwalin.
Farko sai ya je masters.
Duk na biyu ne.
Sai ya je ya karo ilimi a ƙasar waje.
je masters.
Ya dawo, ita da yara suna ta shirin irin tafiyar da za a yi Dubai kaza, kowa ya gama gaya wa abokai da ƙawaye. Ya shigo ya ce yaya ya ce a bar su su biyu ke.
Ya shigo a bar su.
Kuma ya ƙi saurarar ta, eh, saboda shi ba zai iya zuwa ya ce wa yaya.
Mun gani. Dan yana tsoron wanne.
A'a ba.
Eh. Amma ita kuma ita da yaran anan kuma suka tsine wa yaya albarka, suka ce dama yaya baƙin
Aka tsine masa, ai ya ga ɗan baƙin Haka ne.
Eh, ya zama ɗan baƙin ciki.
Kina ji akwai wani abu da na lura da shi. Maganar da uwar gida sarautar mata, wato Zara.
To amma gaskiya dinga raga mana.
Ai na ga ita wannan uwar gidan take ne. To,
A dinga dai raga mana.
Tana da matsaloli.
Sai others akwai.
Ai idan haka uwar gidan suke, ai ba za a ba su sarauta ba.
Akwai.
Da wani ta ɓarar.
Kin san akan uwar Sadiku a wani group da ake sharhi an ce wai wallahi ni amarya ce.
Gaskiya.
Eh, na ga to kuma ba karanta littafin A Dalilin Tuwo ba ne?
Haka dai wata ta ce musu, na ce ni ina ƙoƙari ne a rubutu fito ma da
A samu balance.
da
amma fito da problem.
A fito da matsaloli.
Problem, yes.
In ya fito a gan shi kowa ya abin da yake
Ba wai magana kawai kowa yawa.
Wai shi yasa makaranta Saudiya suke tunanin wai rayuwarka ce ko kuma wani abu da ya shafi rayuwarka ce kake ba da.
Yawa.
To rayuwa 10 za ka yi?
Aiko.
In ka da bai, to kowane akwai rayuwarka a ciki kenan.
Gaskiya. Shine.
Su wai gani suke, especially aka zo magana kishi, wai ai ko kana bin bayan uwar gida.
Ko
Ni nake mace mace ce.
Amma akan wannan labarin sai da aka ce ni amarya ce.
Ni nakan ce kawai ko a cikin gidan aure kawai kowa ya play role ɗin shi.
Wallahi ni kaɗai ce ma gaba ɗaya.
Idan uwar gida ta saki girmanta, amarya ta Idan amarya bata kawo girmanta bata riƙe wannan ta ba, to shi kenan uwar gida ta ci gaba da rolling.
Amarya ta yawwa, shine ai. Ai, adalci guda ɗaya ne, kuma gaskiya guda ɗaya ce. Ni abin da bana so, wai saboda wai number ɗinka ko ka ji ta farko ko ta biyu, wai a ce wai za a yi me ake cewa a yi defining ɗinka number ɗin da ka ji.
By the number.
Ba zai yiwu ba. Kafin ka zama ta biyu ko ta uku, kai mutum ce, kai mutum ne.
Then you are just a wife kawai.
Sosai kuwa, sosai.
To me yasa ba za a kalle ka a matsayin mutum ba?
Mutum,
Sai to ai ita ce ta biyu, a ta ukun ce, a amarya ce.
ai, Ƙwarai.
Da aka yi magana amarya sai na tuna ita Zara, na lura ita kwata-kwata Yusuf ne ba ta so yi aure. An nuna mana cewa ma sau da dama yana ɗauko aure sai
Attempting auren ya rushe.
Ta barar da shi.
Kamar dai auren da Aisha da yayi, to Allah ne dai ya rubuta. A da kina ga akwai mata irin haka?
Ya rubuta. Akwai.
Wanda in dai miji zai ɗauko aure, su kuma sai sun
Akwai su. Akwai akwai da yawa. Akwai wallahi akwai.
Kina ga hakan za ta iya yiwuwa?
Eh, tana yiwuwa ma, ba wai za ta ba. Tana yiwuwa saboda akwai mata da yawa. Wani lokaci idan Allah ya riga ya kaddara sai ai din, to at the dying minute ne sukan ji lokacin da ba abin za su iya yi.
Ko kuma ma su ji tun farko su ta aika sako ya ƙi zuwa.
Ya kuma ya ƙi zuwa ƙwarai.
Saboda Allah ya riga ce
To Allah ya riga ya rubuta.
Ya rubuta sosai.
Ba wani abin da mutum zai iya yi a kai.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Mutum ba zai iya canja kaddara ba.
Sosai.
Haka ne. Sakina, sai kuma muka ga Aisha. Muka ga Aisha, ga ta dai mijinta ya rasu, ya bar ta da 'ya'ya.
Gashi Yusuf ya zo ya ratso ya zo ya ce yana son Aisha, zai aure ta a ta biyu. Amma ni akwai wani abu da Yusuf ya yi wanda ya ɗan taɓa ni. Yusuf yana da mace, yana kuma da 'ya'ya, wanda yake fatan Aisha in ta zo ta ga 'ya'yansa ta kuma riƙe su tamkar ita ta haife su.
Ta kuma riƙe musu.
Dan na san babu wani namiji da zai ƙaro aure ya ce karki so 'ya'yana ko wani abu.
Ina.
To amma kuma ni ban ga shi Yusuf ya yi wa Aisha ita wannan kara ba, tunda ‘'ya'yanta ma marayu ne, ba ma rabuwa suka yi da miji ba, tana ce ko kishi ko na abu.
Shi yana son na Aisha. Sai namiji ba bare.
Ita abin tausayi ce, miji ya mutu ya barta da 'ya'ya. Amma ni ko ban ga Yusuf ya mata wannan karar game da 'ya'yanta ba. Kina ganin me yasa su mata ana so su yi wannan karar? Su kuma maza ba sai sun yi ba ne ba buƙata.
Wallahi an ma fi buƙata daga maza. Ai saboda wani ma zai ce miki ai zai aure ta ne saboda tausayinta.
Shi ne. Aure ta ne saboda marayu.
To amma tausayin ita kaɗai yake so.
Tausayin ita kaɗai ke so.
To kuma dan Allah Sakina, mai son ka bai san 'ya'yanka, masoyin ka ne.
Akwai matsala.
Akwai matsala.
Inda nake da matsala da Alhaji Yusuf kenan.
Amma kin ga shi ma da ya zo, ai a karan fari bai nuna mata haka ba, saboda normally zaki ga ya zo zance ya ɗan kawo ƴan alawarsa da sauransu.
Ce, Kin san an ce ai
Sai da aka zo gabar auren sannan ike faɗa ma iyayenta.
Amma kuma aure.
Ita kuma dama ba ta da niyyar zuwan masa da To dan ta ma so ta fasa auren da aka aiko cewa ba za ta da 'ya'ya ba.
Da 'ya'ya sosai. Dama ba ta da niyya. To kuma kisan dama da yake zuwan sai ta gane bambancin shi da wancan da ya zo.
Ta tubure sai iyayenta suka ce ta yi haƙuri.
Saboda wa'incan suna kawo abubuwa Yawwa, amma kuma Shi bai kula da su, bai wani damuwa da su.
A cikin zawarawanta. su sun fi shi kulawa da yaran.
Me yasa ta zaɓe shi?
Irin
Shi ya nuna mata soyayya.
Ya nuna mata soyayya, sannan kuma da pressure daga mahaifiyarta.
Kin san ita
Akwai kuma pressure daga mahaifiya.
Akwai. Kuma amma kin ga shi Yusuf ya ɗan mata yanayi da mijinta da ya rasu, saboda mijinta da ya rasu mutum ne mai kulawa da ita.
Ta an kawo wancan, an ce wannan duka ta
Yana biye mata ai komai tare.
Ai komai Eh, to kuma kin ga Yusuf din sai ya lowering kanshi to her level.
Saboda haka shi sai Yusuf sai mata kamar shi ne wanda zai ci gaba da bata irin wannan kulawar.
Shi ma shi ne wanda ba bata irin wannan Eh, yes.
Na fahimta.
Da ta da kewar mijinta da take, sai ta ga kamar zai maye Amma ta kula bai damu da yaranta ba, kawai wannan abin bai dame ta ba ne saboda ita
Ya karance ta ne, ya fuskance ta.
Eh, dama ita ma bata sa ranta za ta je da yaran
'ya'yanta
Sai ta ga cewa kamar ba
shi yasa ma bai bata sa shi a rai ba.
Saboda su yaran nata biyu ƴan uwan ubansu sun musu komai.
Komai.
Sun tsaya akan su, suke ganin kamar ba wata matsala ba ce.
Sannan suna ƙarƙashin kuma kulawa mahaifiyarta.
Suna kuma
Dama wai haka mata suke idan suna in zaman kishi ya haɗa su da wata mace, sai su tattaro ƴaƴa su zama kamar wani makaminsu.
Makaminsu.
To
Ba kowa ke yi ba, ana yi.
Yawwa, Dama a cikin iyayen ma za ki ga akwai waɗanda sun ɗauki 'ya'yansu ne kamar wasu makamai.
Ba kowace mace take yi. Eh, sosai.
Idan uban yake so ta ci ƴaƴan za ta yi amfani da su.
Shi ‘'ya'yana.
Idan kishiya ce, 'ya'yan za ta yi amfani da su. Idan ma dangin uban ne, duka ita rayuwarta kawai ta ɗauki 'ya'yan kamar wani tool da za ta iya yi.
Sosai.
Duk lokacin duk wanda suke so ta cizgunawa. Tunda kin ga tana so ta yi wa kishiya aikin mugunta 'ya'ya.
Amma wannan ba
Tana so ta cizgunawa wan shi 'ya'ya.
‘Ya'ya da sa. ‘Ya'ya, ƙwarai.
Yanzu kin ga mun gani yadda take aiken Yusra.
Ta je ta sa.
An fa gidan ku ba ɗaya Ta ɗauki Ta je ta sa mata sabulu a cikin abinci.
Gida ba ɗaya ba, amma sai ta aiki ‘ya'ya.
In miji ya ci abincinta ba zai yiwu ba, ba zai yi.
Saboda sai ta gaba sauke tukunyar ko ta ma sauke, sai a buɗe a jefa wancan sabulu sai a juya.
Sannan sai a zuba.
Kuma ni Kuma ni abin da nake gani shine Aisha bata wani tarewa Zara abubuwa ba.
Ta zo rabo yanar.
Asali ma Zara ta fi tafawa a gida. So ta je gefe ta zauna, abin ta samu ta gode Allah.
Ai tun daga gidajen da suke ma. Kin ga ita Zara gidan shi ne ta
Gidan shi ne sama da ƙasa duka ita ya bayan
Ba haya ce aka kama ɗan wani.
Saboda masifar da ya kama gidan haya. Mai ɗaki biyu ya ba
Da falo da ɗan kicin.
Amma irin ta kuma in kika kalla za ki ga ko wallahi Aisha da ta zo 1 over 100 take ci a cikin gidan.
Wannan kuma tana don ƙarni Ai ina ga bai kai ba.
Ai bai a raɓe take.
Dan abin da ba shi da yawa.
Dan ma Aisha tana da haƙuri.
Abinci kawai Ki kalla da sallar layya a gidan Zara aka yanka duk abin da za a sai abin da ta gani aka bata.
Sai abin da ta gani aka ba ta cikin Samira.
Ki kalla fa.
To kin ga an dawo kan maganar wannan da nake ganin Yusuf yana da sakaci. Ni sai in ga Yusuf in ya kira kansa masoyin Aisha, ni sai in ga bai taɓa tsaya mata ba.
Ai Gaskiya.
An kure mai gudu.
Kuma kin san akwai maza da yawa da su.
To gaskiya
Za su aure yarinya suna so. To amma kuma su physically in kiga ɗabi'unsu ba sa iya ƙwatan matan.
Ba sa iya ƙwace miki ƴanci.
Yawwa, ba Za ki ga kamar suna tsoron matan ne, a'a.
An aure ki dai, ga kinan dai. An aure ki.
Ba su so ɓacin ransu ne.
Yasa ba kowa ne ma ya kamata ma
Ma ya ƙara aure, exactly. Sosai sosai.
To amma kin san wani abu, akwai wani abu, duk rigimar mutum ta yi shekaru Kina tare da mutum. Ki alaƙar auratayya sirri ne da Kin karance shi.
Na gane.
Idan kina so ki sa shi masifa, zaman ki kawai za ki gyara zai ɓalle da faɗa. Kina
Kuma akwai wata magana ma da nake so miki, Sakina, amma a dakace mu. To masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Muna tare dai da Sakina Yazid, muna tattaunawa akan littafin Uwar Safina. Yau Sakina, muna magana har nake ce miki Yusuf sai na ga kamar bai yi wa Aisha halacci ba game da batun 'ya'ya.
To, wa bai mata ba. Amma wannan kin san a ƙasar Hausa normal ne.
Eh, kamar
Sai mutum ya zo ya same ki, mijinki na farko ya mutu, kina da 'ya'ya biyar ko shida.
Amma
Shi har wani warning zai turo miki da shi, ba za ki zo mai da 'ya'ya ba.
cewa ba zai Haka.
Kuma gaba ɗaya al'umma.
Suna
Mahaifiyarki za ta baki kowa zai ce to ki yi haƙuri ki ji. Amma shi kuma yana sa rai ki zo ki kula da 'ya'yan da wata matar ta haifar masa.
Masa ƙwarai.
Kamar ma wannan aiki.
Kamar ma an maida shi shi da farillan aikin.
Har ma a ringa cewa eh ai ba sa kula da 'ya'ya, kamar shi ne aikin dalilin ma da yasa
Ai ma haka za a ce ma to ai zai auro ta ne don ta riƙe 'ya'yan. Dan ta riƙe, ai dan kawai ta riƙe za a auro ta.
Don me ba za ba? Ita kuma
So ita shine kawai aikin ta a gidan.
Nata mara uban su ya An aure musu uba.
Amma ba wanda yake kallon nata 'ya'yan.
Dukan sai yayi yawa.
Ta zubar da 'ya'yanta.
Amma dai shi gaskiya bai nuna. Dama kuma tun farko bai nuna mata kulawa ga 'ya'yan ba.
Gaskiya a wannan gabar yayi
Na ji.
Ita soyayya ce ta ruɗe ta. Saboda ya cike mata gurbin mijinta, saboda mijin
mijinta da
sosai.
nata ya nuna mata ƙauna da kulawa. So shi ma tashi ƙauna da kulawar sai ya sa bata mai da hankali ba. Kuma da yake tana da yanda za ta yi da 'ya'yanta. Bata da niyyar daman zuwa da 'ya'yan.
Eh, shi yasa sai bata wani damu ba.
Na fahimta.
To amma da aka zo gaɓar auren kuma sai ya aiko cewa ba za ta zo da 'ya'ya ba, kuma sai da ta so ta botsare, amma dai kamar yadda na gaya miki, dangi ne za a haɗa a ce to ki je mana.
A ce
Ga sau nawa ake samun matsalolin aure na Aisha? Misali, in ta zo gida sai ga an daddanne ta.
Sai a ce ta yi haƙuri.
Ta yi Ai,
Sai a ce wai ta yi haƙuri, ta zauna, ai rufin asirinka ne.
Ai, asirinka ne, eh.
Me yasa ba za a ji ma abin da ma yake damunka ba, ko kuma a ma ƙwato maka haƙƙinka akan abin haƙƙinka da aka tauye?
Ra'ayi.
Sai ki tsana magana wai ai kawai kai haƙuri.
Shi ma dai sabo ne da yi na al'umma.
Eh, to ai kin ga wannan sabo ne kawai na ado, eh, saboda wannan abu ya zama mana kamar wani karatu.
Adalci ba ne.
Kin san idan ma za a aurar da yarinya, karatun farko shine za a ce ko ta je ta yi haƙuri.
Tunda haka uwarta ma ta
Ki yi haƙuri da duk abin da kika gani a nan da kina kallon da ake zaune da mahaifiyarki, haƙuri take yi har ta kawo yanzu. So wannan haƙurin an dinga jaddada shi kenan, ba a ce a'a, akwai haƙuri, akwai limit kuma a haƙuri.
Ai shi ne.
Akwai inda za a kai da
To ai amma shi ya kawo wannan, ki ga mace tana zaman gidan aure ta samu haɗu da ciwon damuwa.
Damuwa ta hargitse, ta rikice, ta bijire.
Ai ciwon damuwa ma, Ta farko ma in karye miki numfashi, ai ba a ma yarda da shi.
Ba a yarda ba.
Dan kin zo kin ce kina ciwon damuwa a Hausawa can za a baki da tawakkali.
Ƙwarai.
Kin ɗora damuwa a kamar wani ki cire
Rayuwa cewa ciwon damuwa daban, rashin tawakkali daban.
Shi ne. To ba dole a cire shi tawakkali tunda ba a ma ji da
Ba a ma yarda ba,
ba a ji labarin da
ba a ma ba ta chance ta faɗa ma me damuwarta ba. So tunda ta san ba za a bata ba, to ba ma ta kawo Sai kawai ta yi haƙuri ta shi.
Sai kawai ta bayi.
Sakina, mata irin Zara uwar gida suna ɗaurin kai. Saboda sai inda hankalinta yana kan kishi da Aisha da ba a sa ta aka ba. Har ta kai ita tarbiyyar ‘'ya'yanta ba sa gabanta. Tun za ki ga tun lokacin da aka auri Aisha, ita Zara buga nan, wannan boka, wannan ɗan tsubbu, wannan malami, duk dai akan Aisha. Ki ga fa wai fa tana maka. Wai tana turo da saƙon sharri.
Kuma ba ai bata ita bata yadda tsafi take.
Ita ta ce ita malamai take zuwa.
Ta ce malami.
Ita wajen malamai take zuwa.
Ita take za a yi mata taimako, kuma an ce mata taimakon da ayar Allah.
Eh, shi ne.
To ita bata ma yadda hanya take kauce.
Kuma aka yi haka zubarwa da aboki ya zama
Kaucewa ba. Zama ta ciki.
Eh, ai abin ma da aka bata an ce mata laya ce da ayoyin Allah.
Kin san akwai wani abu a labarin da ya ɗaga min hankali, kin san menene? Ina wannan tsawon lokaci shekara 2 da Alhaji Yusuf ya manta Aisha.
Biyu ko nawa? Ba biyu ya ya fi biyu da ɗan watanni ba.
Kamar ma ya fi biyu ko da
Ba a tafi uku ba tun da har Har an daɗe fa.
An tsawon lokaci. Kamar har haihuwa fa.
An kai an kai kusan shekara 4 ba, saboda har gidan hayan nan shekara 2 da ya kama ya ƙare, har sun sake renewing ita. Aka yi ta dawo gida, ta ce a'a, za ta ta biya kuɗin, ta ci gaba da zama tana jiran cewa wata rana warware ta.
biya ko? Ita ta biya kuɗin
Amma iyayen Aisha sun san cewa Yusuf ya ƙaurace mata?
A wannan zaman ne kawai.
Kawai suka sani.
Wanda ya ce ta dawo gida. Ita kuma a lokacin sai ta ce to sai ta ƙure wa tsafin Zara.
Oke, dalilin kenan da ya sa
Eh, sai ta dawo.
tafiya.
Aisha bata tafi ba.
Ba ta tafi ba, eh.
Ta biya kuɗin.
Ina cewa Aisha Kamar zan ganta in ce mata Aisha.
Da farko ba ta faɗa ba, ba ta faɗa a gida ba. Amma kin san zaka sa ne matsalar wata kaza ne.
Wata ka ƙwarai.
Aka tafi shekara, to sai zancen ya fito ta faɗa a gida.
Aka tafi shekara, aka
Sai waliyinta, ɗan uwan mahaifinta, sai ya ce to tunda haka ne shi yana ga ta dawo gida.
Eh, sai ta ce a'a.
Sai ta ce a'a, saboda ita kuma ta ce sai ta jira ta gani.
eh. Saboda ai ta san ba intentionally ne ya manta da ita ba.
Sai ta biya kuɗin haya.
Ta san akwai
Amma akwai abin da ya fi min zafi a duniya kuwa.
Wallahi babu shi.
Ga dai miji amma ya yi maka nisa.
Ya maka nisa kamar ka ma mutu ba.
Ya yi kamar ba shi da rahama. Ya
Ya mutu. Kamar ma an shafe mai tunani, an shafe maka tunani ne. An shafe mai tunaninta ne.
Ba wai ma mutuwa ba, shi kawai an cire ta daga shi Mijin Zara ne shi kawai.
Gaba ɗaya. An cire ta daga lissafinta. Ina kamar irin wanda ya losing memory ɗin nan daga san da ya santa zuwa yanzu, to an cire shi kawai
An cire.
Sai muka ji ci da kanta, ta sha da kanta, amma gaskiya Sakina
a tarihin shi. Kawai Zara yake kallo da 'ya'yanta. Shikenan. Kina ga ko gidan in ya ba ma ya kalla ya tuna wata Aisha.
Baya
Gashi dai ta wurin gidan zai wuce ya je gidanta Zara, amma ba ma ya tuna ta.
Amma kuma Anti Maryam, kina ji, gaskiya kamata mu ji tsoron Allah duk abin da za mu yi saboda haƙƙi.
Wallahi haƙƙi, ai girman haƙƙi yana da wuya.
Yanzu a ce kana zaune da mutum ka yi masa irin wannan makirci da suke, ka kuma ka zauna ka ci ka ƙoshi, ka yi kallo, ka yi dariya, ka yi rayuwa, ka
Shi eh ka yi har dariya sosai.
Mutum ne da kake jin cewa ya cancanci wulakanci tunda ya maka
kwanta ka yi bacci. Tunda ya aure-
Ya maka,
abin da ba ka so, ya shiga gonarka.
Ok, ya manta. Ya auri mijinka, ya maka babban laifi a duniya wanda ba ka taɓa yafewa ba.
Sai ka yi zaton cewa haƙƙinsa ma kamar wani kayan banza ne.
Eh, da zaki ji ma akwai abin da ake cewa, sai ake wai ta aure mu miji. Ni da Allah Sakina, dama ana aure wa mutum miji. Na ji kuma 'yan social media sun ce ƙungiyar Second West Association sun ce ba fa aure miji ne, mijin ne, mijin kowa ne.
Wai ta aure.
A'a, a zahiri dama shi duka kowa mijinta ne.
Eh. Zahirin kawai dai mu ɗin dai mu muke twisting zance. Maganar ta aure bai mata so ba. Ita ce ta aure ko shi ya auro ta?
Shi ya auro ta.
To ake ganin mace da ta
Shi ya auro ta. Amma sai aka juya zance sai a ce wai ta aure.
da kore da
Shi ne.
Yawwa.
alawa gidan namiji ta ce
Har ma sai ki ji ana ta dinga nace mai, ita ta nace mai, ki ji.
Ni mata da yawa da mijin zai ƙara aure, sai ki ji sun ce ai wallahi na ce masa sai shi ba ma san ta yake ba.
Wai ita ta nace mai.
Ni wannan abin sai ban dariya. To ba san take, to ba shi ya auro da ba.
Irin kuma a to ai kuma maza ne ke wannan, su masu
Waye masa dole?
Kin san
baki biyu kenan. Ai wani namiji yana nuna mama matan wallahi ita ce ta matsa ta matsa.
No, kin san
Okay, na gane. Nan mata aka samu a
Yawwa.
wannan ƙaryar ko ba ita ce matan suke yadda da ita ba.
Ba
Ta makaho ne da aka ce ga ido ya ce yana
Ce
Ya wari.
Tunda ya riga ya bari ta ba kanta uzuri ta ɗan yayyafa wa zuciyarta ruwan sanyi.
Bai ma damu da ita ba.
In tana gaya wa kanta cewa wannan matan ma ba
Bare kuma aka yi sa'a da namiji dan bariki wanda idan ya shigo gida baya nuna rawan kafan zai ƙara aure. To nan ma wannan wani abin da ne da za ta kalla ta ce
Shi kenan.
Wani ba da ƙafa ne, wani tactic ne na ke ne kwanciyar hankali a cikin gida.
amma da mu yana kawai ba ta kafa irin ke ɗin da wancan auren kawai dai kaddara ne, ke ɗin dai ke ce.
Har yanzu kina ji Hajiya Sakina, akwai wani abu da ya taɓa ni sosai a cikin littafin Uwar Sadiku da ya sa ni irin na ƙara reflecting akan rayuwa gaba ɗaya.
Yau, eh.
Kana zaune kana ta shuka, ko ma alheri kake shuka ko ma sharri kake shuka, kana tunanin cewa ai kana da isasshen lokaci a rayuwa. Kwatsam sai mutuwa ta zo. Ita mutuwa riga aka ce ko rigar kowa ce. Kowa zai mutu, dukan mu za mu mutu. Zara a rayuwar da take yi, uwar gida Zara, ina ga ita ta manta cewa za ta mutu.
Za ta mutu.
Mun ga ta gama kulle kullen sharrinta a WhatsApp, ta tura kuɗi, za ta tura balance, za a yi kaza, za a yi kaza.
Balance. Ta kwanta bacci, ta tashi.
Ta ajiye, ta kwanta bacci. Daga nan kuma mu sake jin Zara sai ajali.
Shikenan.
Sai ajali.
Sai a je.
Sai nan da ta tunani sai ga kamar za ta farka, kamar za ta tashi ta yi wani abu.
Eh, ƙwarai.
To shikenan.
Shikenan.
Shikenan, dama haka rayuwa take.
Shikenan, rayuwa haka take fa.
Take mana.
Haka rayuwa take.
Wato in ka yi da kyau ma.
Shi yasa kullum ake wa'azin kai ƙoƙari kullum ka shuka alkhairi.
Zama da niyyarka ta alkhairi ce.
Sannan kuma Ubangiji yakan ce idan mun je kwanciyar bacci, mu wa kanmu da kanmu hisabi a wannan ranar, me ka aikata mai kyau, me kai mara kyau. Da kanka da kanka zaka wa kanka hisabi.
Gashi mun gani.
Mara kyau kai istighfari ka Waya.
Sai da ta kwanta bacci sannan ta ɗauki waya. Ta tura balance ɗin kuɗin boka.
Balance.
Ta ce a ci mata uban yayan shi. Saboda yayan shi ya hana ‘'ya'yanta zuwa Dubai, ya hana ta rawan gaban hantsi.
Ya hana Ya hana ta.
In ta ɗauko fitina Eh, sannan kuma a kaɗa mata kishiya.
Duk wani mugun nufi. Kwanta.
Wannan auren ta gaji da shi, ya kamata a yi a murɗewa auren wuya.
Kuma Kuma fa
Ta aje waya ta kwanta, Allah ya ɗauranta.
Kuma in kika kula da tarbiyyar da ɗabi'unta tun kafin ma a ce za a mata kishiya, ba macen ƙwarai ba ce, saboda daidai da tarbiyya ta arziki ma 'ya'yanta ba samu su
Eh, ita in dai ba mugunta ba. Ita in dai haƙa ramin mugunta ne.
Ita ai Ko da bai a lokacin da suke ta zaunan da bai ma kawo mission na aure ba.
Ni a ganin nake wani abubuwan take
Za ki ga ba wani abu da take yi ma 'ya'yan wanda yake nuna uwa ce ta gari.
Tarbiyyar as primary assignment ba. Kuma abu ne da nake yawan gaya wa mata.
Ita primary assignment ɗinta shine
Sai ki zo ki aure, sai ki ɗauka cewa primary assignment ɗinki shine ki ɗau mijinki sa a kwalba.
A kwalba, yawwa.
Shi kuma ba tarbiyyarsa aka baki ba.
Ba tarbiyyarsa, ƙwarai kuwa.
Tashi mahaifiyar ta yi aikin Shi yasa kika
Ta riga ta yi masa.
Shi mutane da
aure aure shi. Eh, ƴaƴan kuma da aka ce tarbiyyar su, Sai ya zama na cewa ba ta su kake ba.
Ƴaƴan da aka ce kai ka tarbiyyar su, sai ka aje su gefe. Ai ba mata su kake ba.
Kuma irin haka yana yawan
Eh mana.
Ɗanki yana da waya.
Shine shirman.
Ba kya bibiyar wayarsa ki ga me yake yi, amma kina bibiyar wayar ubansa.
Wayarsa. Ƙwarai. Wayan uwansa, ƙwarai kuwa.
Eh, wanda wanda ya girma
Idan ɗakin da Ɗakinta.
Ya san kansa shine.
ya san ciwon kansa.
Ya san hukunce hukuncen Allah.
Kuma duk abin da ake dubawa a wayan nan dai baka isa ka hana shi ba.
Shi ya wannan To.
Abin da ya niyya shi zai yi, tunda dai ba ɗanka bane.
Na ga ita gaba ɗaya.
Ita gaba ɗaya Kuma ta sakankance cewa ita fa ƴaƴanta mutanen kirki ne.
Ita gaba ɗayanta yana kan shi ne. Ƴaƴanta kawai wa'innan suna gefe. Eh, kawai shi kenan.
Kin ga lokacin da Saddiƙun ya fara shaye-shaye, mai aiki ta gaya mata.
Ai ba ta yadda
Ƙwarai. Ba ta yarda.
Ta kawo kwalaban magani da murfi, ta nuna mata ce kwalaban sun yi yawa a area ɗakin.
Ba ta yarda. Kuma kin ga wannan muna da matsala akan yara irin wannan issue ɗin.
Muna da matsala kan san 'ya'ya.
San 'ya'ya wannan abu.
Wai da ta kawo, sai aka kira shi aka ce mishi na meye, sai ya ce ƙarya ne.
To an ce shi kenan, wai an yarda.
Take da ya ce ƙarya kawai ta yarda.
Abokin shi ne ya zo yana tari, ya sha guda ɗaya, ya ragowa, shi bai san a ina aka samu.
Eh, sai ta yarda.
Sai aka rufe zancen.
Shikenan.
Ita kwa mai aiki in ta zaga kullum sai ta share ta zuba a shara ta shiru tun da kuɗin aikin ta take wa.
Ta zuba shi kenan.
Kin san wasu matan san ba sa son laifin 'ya'yansu.
Ba sa so.
Su 'ya'yansu su ne nagari, 'ya'yansu su ba sa ƙarya, ba sa komai, komai daidai suke yi. To ai ina ga kamar rayuwa.
Musamman da yake da kishiya, in ma sun yi ba daidai ba za a ce ita ta jefe su.
Eh, sosai ma kuwa.
A gurguje Sakina, bayan mutuwar Zara, gashi dai yadda take renon 'ya'yanta, gashi ta mutu ta bar su.
Ta bar su, eh.
Sai kuma muka ga wai har Yusra wai tana jaddada wa Aisha, tana ce mata wai kamar za ta ɗora
daga inda mahaifiyarta ta tsaya. Eh, tana sake jaddada mata.
To kin ga tun kafin Yusra ta yi aure,
Eh, an sa mata irin wani tunani. Yes.
Cewa ai
Ita Aisha muguwa ce, ya ci ubanta, kar a bar ta zauna lafiya.
Wato har abada, har bayan ran uwar ba za a ba
Ba za a eh.
Daga wannan lokacin ma kin ga ita Yusra da a ce zai ƙara aure sai ta zauna da matar fiye da Aisha.
Eh, sosai.
Eh, da aka karatun da Aisha
A karatun akan Aisha ne.
Yana da tasiri.
Sosai.
Ta saka yaran nan a gaba da kuka, ubansu ya cuce ta ya ƙara aure. Ta sa su a gaba, ta saka Yusra a ɗaki tana gaya mata amma matan nan da ya aura cutar ku take. Duk wani sharri ta cika kan Yusra da shi.
Da shi, ƙwarai.
Saboda haka dole ta fita sai ta ci gaba da wannan dakon sharrin.
Sosai.
Sakina, a gurguje akwai wata magana da nake so in miki ta maganar yara da take a cikin littafin ki na Uwar Saddiƙu. Mun ga yanayin zaman, mun ga yadda Zara ta zo ta mutu akan wannan tafarki da take kai. Sai kuma muka ga daga ƙarshe ita Aisha ta ce ita fa lalle lalle ba za ta zauna da Yusra ba, saboda abubuwan da Yusra ta mata na sharri a lokacin suka zauna Da wannan ɗayar ita ƙanwar.
Da Yusra da wannan yarinya. Dija.
Kina ganin zai yiwu dama mace tana auren ka kuma ta ce za ta zauna da 'ya'yanka ba? Dan na ga an samu ko a comment section ɗin da muke ciki ana ta ja in ja, wasu suna cewa ai Aisha ta yi gaskiya, suna cewa Aisha ba zai taɓa yiwuwa ba. Me yasa kika sa haka? Kika sa Aisha?
Na farko kin gane irin wannan zaman dama abu ne wanda idan aka bi silsila Allah bai ce dole ita ce za ta riƙe ba.
Dole sai za ta riƙe. Sosai.
Duk da kuma Allah ya ce kula da abin da yake cikin gida, in dai aka auro ki aka ajiye ki, to ki kula da dukiyarsa da duk abin da ya shigo gidan.
Ya ciki, ƙwarai.
To amma wannan riƙo ɗin ba wai strictly haƙƙinta ba ne ba. Sai kuma ya kasance ita bata ce ba za ta riƙe 'ya'yan ba. Amma dai ta faɗa wannan yarinyar Yusra tana cutar da ita.
Ita dai ta yi Yusra da Dija, eh, su da su ne
Tana cutar da
Kuma Yusra ba wai ƙaramar yarinya ba ce a lokacin, ana maganar shekarar ta 19 zuwa 20.
aka sa. Bace.
Kin ga da ƙaramin yaro ne ɗan shekara 4 zuwa 5 ma sai ka bata wasu dabaru da za ta sarrafa shi.
Yaro ne. Yawwa, eh, da za ta sosai,
To ai a comment
To yarinya ce da hankalinta.
sosai.
To ai a comment group an zo ana ta cece kuce, ana cewa Aisha a matsayinta na wacce aka auro har ta isa ta hana ya zama a gidan ubanta.
To ai daman shi ya saka kin gane da ta ɓallo ruwanta sai bata hana ba. Sai ta ce zaɓi ɗaya ne da ita, ya ɗauke 'yarsa, in ba haka ba ita ma za ta koma gidan nata uba.
Wato dai kin bi bayan Aisha kenan to.
A'a, ba bin baya zaɓin da ta zaɓa a littafin kin gane haka ne zaɓin da ta zaɓa kenan.
Ba bin baya ba ne, gaskiya zaɓin zaɓin da ta zaɓa ne.
To na fahimce ki.
Kuma daga ƙarshe da aka gyara, aka duba, aka aka fahimce ta.
Aka duba kuma an samu maslaha.
Gane.
Saboda Yusran kusan ta gaya mata cewa za ma fa ta iya ɗaukar ranta.
Na gane.
Sosai.
Dole ita sai ta raba ta da ubanta.
Wannan abun tashin hankali.
Saboda kamar wasiya ce ta uwarta. Wannan matar kar a
Gane. Wato har bayan rai akwai tasiri.
Kuma da a ce Yusran ba ta da hankali, kin gane ƙaramin yaro yana da bambanci da yaron da ya riga ya gama hankali.
Akwai tasiri.
Shekara 20 ta isa aure.
Sosai kuwa. Ta isa aure sosai, ta isa.
Kin gani?
Masha Allah, gaskiya Sakina, na ji daɗin wannan hirar tamu ta littafin Uwar Saddiƙu.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kun san ana cewa fa laifin daɗi fa ƙarewa.
Yanzu muka karkare wannan shirin namu na sharhi akan labarin Uwar Sadiku wanda Sakina Yazid ta wallafa mana. Sannan a tare da mu akwai mai sharhi, wato Anti Maryam, wacce aka fi sani da Maryam Saminu Suleiman. Sai kuma mun sake saduwa a wani sabon shirin namu. Za ku iya turo mana ra'ayoyinku ko littattafan da kuke so mu tattauna a kai. Da wannan nake cewa bissalam.